Bismillahirrahmanirrahim. Mundo, babi na 61. Waigowa ta yi, tabbas ba za ta so wani abu ya haɗa ta da babanta yanzu ba. Hakan ya sa ta shiga ta zauna daga gefe tana cika tana batsewa. Ya matso ya ce, "Mu je ki ƙaro wani abin in kina so na yafe miki. Ai ke dai yanzu kin san halina, in na ce zan yi abu yi nake yi." Wani banzan kallo ta yi masa ta ce, "Kai har wani tutiya kake da hakan, sai ka ce wani wanda yake abin kirki." Dariya ya sa ya ce, "Ga shi dai shi Arab baya biɗar ki. To me zai yi da ƙwaila baya a shafe?" Hannu ta kawo za ta mare shi, ya riƙe hannun ya yarfar a gefe ya ce, "Ke ni fa babban yaro sunana, Biji ɗan Shila. Wallahi ki bar ganin na ƙyale ki kwanaki. Yanzu kika min asirin ki zan tona kuma ba ɗaukar iskancin ki zan yi ba." Takaici ne ya kama ta. Ta mai da hannunta ta harɗe tana ji kamar za ta yi kuka don takaici da baƙin ciki. A ƙofar gidansu ya sa suka yi fakin don dama shi ke wa mai Napep ɗin kwatance. "To madam, mun iso, kawo kuɗi." Hararar shi ta yi ta ciro 500 ta miƙa wa mai Napep. Ta fito. Ga mamakinta shi ma fitowa ya yi. Ya ce, "Oya, shiga ki kawo wani ɗan toshiyar baki ko na jira babanku ya dawo na sanar da shi." Minal ta runtse ido takaici na sake kama ta ta ce, "Wallahi in baka wuce daga nan ba sai na ma sharri na ce sata ka zo." Kuncin sai sosa ya ce, "Shi kenan, kin ga daga nan sai na yi bayani. Uban me kike a nan?" Kalmar Alhaji Hussaini ce ta doki kunnenta. Nan da nan jikinta ya hau rawa ta kalli Bilal cike da tsoro tana girgiza kai. "Waye kai?" Bilal ya ɗan rusuna ya ce, "Sannu da zuwa baba." "Baban gidanku waye kai na ce?" Sosa bayan kan shi yana kallon Minal ta kau da kai ya ce, "Baba saurayinta ne, na kawo ta gida ne." A fusace Minal ta waigo, a tare suka ce, "What?" Bilal ya guntse dariyarsa ganin yadda ta zabura. Ba dai ta mai da shi direba ba, sannan tana wani mai magana kamar wani bawanta, sai ya yi maganinta. Alhaji Hussaini a fusace ya ce, "Saurayinta kamar ya?" Yana sosa sumar kansa ya ce, "Mun daɗe tare ai baba, don ina zuwa gidan nan ma mai gadi ya sani. Ko ba haka ba Minaltina?" Minal gaba ɗaya bakinta ya kasa magana, da ƙyar ta ce, "Wallahi ƙarya yake." "Ƙarya? Kina nufin kin manta sirrin da ke tsakaninmu? Ko na sanar da baba abin da muke ɓoyewa?" Alhaji Hussaini ji ya yi ƙafafuwansa sun yi nauyi. Shi kenan har kanta ma ta ba wannan ƙazamin yaron. Da ƙyar ya iya dafa bango yana jin wani jiri na neman yar da shi. Araf ne ya shigo gida, fuskarsa kaɗai za ka kalla ka san yana cikin farin ciki. Yau haka ya yini gun aiki yana murmushi kamar wani wawa. Sau biyar yana neman son kiranta yana ajiye wayar. Ganin ba ta kicin ya sa ya yi ɗaki kai tsaye. Ƙofar ya ɗan buɗe yana yin sallama, tana gaban madubi tana gyara gashin kanta. Jin sallamar sai ya sa ta miƙe tare da kallon ƙofa. A bakin ƙofar ya tsaya ya harɗe hannayensa ya ce, "Sai miji ya dawo gida shiru, bayan na san so kike yi ki dinga min oyoyo." Ido ta kifta ta ce, "Oyoyo ba yara ba ne ke yi, na ga ko su Ilham ba sa yi." Fuska ya ɗaure sosai ya ce, "Ran da kuma kika ce kina so ki min fa?" Ta ce, "Ni? Yaushe?" Kafaɗa ya ɗaga ya ce, "Ki dai tuna, amma har mafarkin abin kike yi." Baki ta buɗe cike da mamakin sa ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Sannan ina ji lambar ki gogewa zan yi, ni ba na ajiyar lambar da ba ta da amfani a wayata. In har akwai lambar mutum a wayata to wajibi ne ya dinga kira na kullum." Nan ta taɓa baki ta ce, "Har da su Ikram, don na ga su ma ba kiran ka suke kullum ba." Haushi ne ya kama shi ya sake ɗaura fuska ya ce, "Mai ya kawo zancen su a nan? Ni zo nan." Ƙarasawa ta yi a hankali yana kallon kayan da ke jikinta. Riga da siket ne kofi kalo irin masu kwanciya a jiki. Yawun bakinsa ya haɗiya, shi dai da alama baya gajiya da yarinyar. Hannunta ya kalla ya ce, "Ɗaura gashin kike so a yi miki? Yanzu fa zan yi ka ce na zo." Amsar ribon ɗin yayi ya ce, "In kina son abu ki dinga faɗa, ni ba na son kame-kame." Ya yi maganar yana tattara gashin wuri ɗaya ya ɗaure da ribon. A saman kai ya sa mata gashin ya zuba ta gefe. Cike da shagwaɓa ta ce, "Yanzu fi sabilillahi menene hakan?" Gira ya ɗaga guda ɗaya ya ce, "Ga shi nan dai sai ki gode wa Allah." Ƙasa ta yi da kai tana murmushi. "Kina da lambar kawunki?" Ɗagowa ta yi ta kalle shi da mamaki kafin ta ce, "Eh, na ɗauka a wayar Ummi na kira shi jiya." Kai ya ɗaga alamar gamsuwa sannan ya ce, "Saka mun." Ya miƙa mata wayarsa. Nan ta ɗauko tata ta sa mai. Amsawa ya fito falo yana cewa, "Kawu ina wuni?" "Eh, bayan magariba insha Allahu sai mu haɗu a masallacin."
Nan suka yi sallama ya kashe. Kallon shi ta yi ta ce, menene? Kai ya girgiza alamar ba komai. Sannan ya ce, bari ma shiga ciki. Bayan shi ta bi har suka shiga ɗakin. Waigowa ya ce, ya aka yi? Cike da ƙunƙuni ta ce, me ta ce da ta zo? Wa kenan? Fuska a ɗaure ta ce, shi kenan. Ta juya ta fita. Kai ya girgiza, shi kenan fa ya sai wa kanshi raini. Wai Munɗo yake wa magana tana fita lallai. Arab wai dai. Munɗo kuwa haka nan ta ji tana so ta ji me Minal ta ce da ta zo. Allah ya sa dai ba cewa ta yi a yi aurensu da Arab ba. To ke ina ruwanki idan ma auren nasu za a yi? Cewar wani sashi na zuciyarta. Baki ta ɗan turo tana son basar da tunanin. Can ta ce sai su yi ta yi ai. Ido ya rintse bayan ya tauna abincin da ya sa a bakinsa. Ya yi saurin miƙewa tsaye ya bar falon. Ammi da sauri ta bi bayan shi tana tambayar shi menene. Bai tanka ta ba har sai da ya je toilet ya zubar da abincin bakin shi ya wanke bakin da ruwa. Bai yi daɗi ba ne? Kafaɗar ta ya ɗan dafa ya ce, "It's okay, ya ɗan gishiri ne amma kar ki damu." Mamaki ya kama Ammi, da sauri ta ja jikinta za ta dawo falo. Riƙe ta ya ce, kar ki damu, ai na san ba da sanin ki ba ne. Ƙwace jikinta ta ta fito ta ɗanɗana abincin, kowane lafiya ƙalau sai dai na cikin kwanon shi gishiri har cikin kai. Garin ya hakan ya kasance, bayan tare ta yi girkin? Ya kowane ƙalau sai nashi ne mai gishiri, sannan kowa ya san baya cin gishiri. Ammi gaba ɗaya kanta ne ya kulle. Ta ya gishiri ya yi yawa a abincinsa? Ta kalli Hanifa ta ce, sanda muna girki akwai wanda ya shigo kicin bayan Inna? Hanifa ba tare da ta yi dogon nazari ba ta ce, a'a, daga ni sai ke ne, ita ma tana shigowa ta fita ai. Hannayenta ta haɗe, zuciyarta na neman zargin tsohuwar da take bala'in ganin mutuncinta. Komawa ta yi ciki a tsaye ta tarar da shi yana ɗaura agogo a tsintsiyar hannunsa. Alhaji Jafar Lele kenan, shahararren ɗan siyasa da yake cikinta dumu-dumu. Wanda ake sa ran ba wa matsayin minista a wannan zaɓen da za a yi. Ya riƙe muƙami da dama ciki har da sanato. Hannunsa ta kamo ta ƙarasa ɗaura masa igiyar designers agogon. Kallonta yake cike da so da ƙauna ya ce, a sassauta min a saki fuskar haka nan. Murmushin takaici ta yi ta ce, please, ka sake cin ragowar na flask ɗin, lafiyar shi ƙalau. Ban san ya aka yi naka kaɗai ne ya yi gishiri ba. Yatsa ya sa a saman leɓenta ya ce, kar ki damu, in na fita zan nemi abu na ci. Ba na son yin latti ne saboda mitin da za mu yi. Kin san zaɓe na gabatowa. Kai ta ɗaga a sanyaye ta ce, Allah ya dawo da kai lafiya ya kuma ba ku nasara ya shige muku gaba. Amin matata, ya faɗa tare da fitowa. Ɓangaren Zinnira ya nufa tun da ya shigo ɓangaren Ammi take turo mai saƙo a kan Husna. Falonsa na ɓangaren ya wuce kai tsaye ya zauna. Fuskarsa sam ba wargi. Shigowa ta cikin tsadadden shadda wanda ta sha aiki irin na Dubai. Gwalagwalai ke haskawa a jikinta tana taku da ɗaya. Ta gaishe shi ya amsa ta ce, Alhaji mu je ka ci abincin Husna yau da kanta ta wa babanta girki. Kallonta ya zara hannunsa da ta riƙe ya ce, ce miki ne daga inda nake ban ci abinci ba? Cike da salo ta ce, ba haka nake nufi ba, kawai dai sanar da kai nake yi yacce ‘yarka take ƙoƙarin faranta ranka. Kamar ya ce a'a sai kuma ya ga rashin dacewar hakan. Dining suka je, Husna da gudu ta ƙaraso ta rusuna ta gaishe shi. Yana kallon ta ya ce, yaushe Husna ta fara girki? Tana murmushi ta ce, yau. Amma Abba don Allah kar ka ce bai yi daɗi ba. To kar dai ki sa rai da yawa don in bai yi daɗi ba kai tsaye zan faɗa. Ya yi maganar da dariya. Ta ce, in ya yi daɗi fa? Zan ba ki dama ki zaɓi abu ɗaya da kike so na yi miki. Tsalle ta yi jin haka ta matsa kusa da Hajiya Zinnira wacce ta mata alama akan ta zuba masa. Nan ta yi serving ɗinsa naan bread ne da miyar curry. Ba ƙaramin daɗi abincin ya yi masa ba. Sai da ya yi ci biyu kafin ya kalle ta ya ce, anya ke kika yi? Allah Abba ni ce, an taya ni amma ni na yi. Kai ya shiga jinjinawa ya ce, shi kenan na baki zaɓi ki sanar da ni abin da kike so daga yau zuwa gobe. Amma ban da abin shirme ko abin da kika san ba zan yi ba. Kai ta ɗaga cikin jin daɗi. Ido suka haɗa da mahaifiyarta wacce ta sakar mata murmushi, ita ma ta maida mata. Wannan gida sai ka kasa gane kanshi. Da ƙyar Alhaji Hussaini ya iya juyawa zai shiga gida. Har zai wuce ciki ya tambayi mai gadi akan ko ya san Bilal. Kai tsaye ya ce i yana zuwa wurinta. Jin haka ya sa ya sake tabbatar da kalaman Bilal. Haka ya wuce ciki yana jin kanshi na yi mishi wani irin nauyi na daban. Abubuwa sun cakuɗe masa lokaci ɗaya. Minal a fusace ta yo kan Bilal, hannu ya sa ya riƙe hannunta, sannan ya nuna ta da yatsa ya ce, In na ce ki daina raina ni mai yasa ba za ki daina ba? In har kina so na ƙwace ki, ki shiga ki kawo kuɗi. Minal tana huci ta ce, ai wallahi da na baka kuɗi gara na zubar a shara. Wawa ma irin ka ba zai tsaya kashe kuɗi saboda kai. Wanda na yi dama ya ishe ni, kuma su ma da na sanin su nake. Bilal ya juya a fusace ya bar wurin. Kuɗi yake nema yau kamar hauka. Babe ɗin da ya ɗana jiya ta ce in ya kawo kuɗi za ta dawo su sake ganawa yau. Shi ya sa yake neman kuɗi yau ido rufe. Yanzu ga Minal ta sake ci masa zarafi ta mai uku kenan. Lalle dole ya nuna mata shi fa babban yaro ne. Minal ta kasa shiga gida sai da ta shafe kusan minti 10 tana zarya a tsakar gida, tana tunanin mafita. Cike da tsoro ta kira Momi wacce ke zaune kusa da Dadi tana mai fifita, saboda yanayi na gumi da ya shiga keto masa. Tana ganin ita ce ta ki ɗaukar wayar ta ci gaba da bashi kulawa. Ganin hakan ya sa ta shigo ciki jiki a ɗarare. A falo ta gan shi kusa da Momi yana sauke numfashi. Ƙasa ta je ta zube ta sa gwiwoyinta a ƙasa ta ce, Dadi don Allah ka yi haƙuri. Wallahi Allah sharri yake min, ni ba abin da ke tsakanina da shi. Hannu ya ɗaga mata ya ce, ba na son jin komai daga bakinki. Na ba ki gata iya gata. Na shayar da ke farin cikin da duk wani ɗan gata ke taƙama ya samu. Sai dai a koda yaushe cikin ƙona min rai kike. Duk wannan masifar da kika samu da baki fara son Arab ba, ba za mu shige ta ba. Ke ba karatun ba sannan ba auren ba. To wallahi kin ji na faɗa miki na baki daga yau zuwa wani sati. In ma wancan shashashan mai zubin 'yan caca kike so to ki fito da shi. Aure zan miki na huta ko ganin ki raina ɓaci yake yi. Don haka gwara na sallama ki. Ga yayanki ya kusa dawowa ban shirya ku sa ni a gaba ku biyu ku min illa ba. Za ta yi magana ya mata wani mugun kallo wanda ya sa ta sadda kai ƙasa, tana share hawaye. Wallahi sai ta ci mutuncin Bilal. Muryar Momi ce ta katse ta. Ko kunya ba kya ji mahaifinki na cikin ɓacin rai amma kin iya fita ki je gun saurayi har ya dawo da ke gida. Kai ta shiga girgizawa tana cewa Momi wallahi ba haka ba ne. Rufe min baki ni, ƙaryarki kuma ni kam ai na gama jin ta Minal. In na tuno da yadda kika dinga tsara mana ƙarya hankali a kwance sai ne ta mamaki. Don haka tashi ki ba mu guri. Da gudu ta miƙe ta yi ɗaki tana ta ƙara sautin kuka. Ya za ta yi da son Arab? Ba shakka wannan duk laifin Munɗa ne. Ta jefar da filo ƙasa ta ce, Munɗa na tsane ki, na tsane ki. Kuma insha Allahu yanda kika ƙwace min Arab ke ma sai an ƙwace miki shi. Munɗa ce ta sake leƙowa daga kicin tana son ganin kawunta da ta ji alamun shigowar shi. Arab cikin girmamawa ya nuna mai kujera ya zauna shi kuma ya zauna daga gefe a ƙasa sannan ya gaishe shi. Jikinta ne ya yi wani sanyi zuciyarta na jin daɗin yadda Arab ya girmama kawunta. Tire ɗin da ta yanka fruit ta yi haɗin fruit salad wanda ake gurza kwakwa da yogurt a ciki a yi mixing. Ta ɗauko. Yau ce ranar da ta fara yi. Kwanaki ta ga Ummi ta sa an yi mata. Ta sha ta ta santi. Gefe kuma ƙananan bowls ne na shan fruit salad da spoon ɗinsu, sai ruwa da lemu. Sanye take da hijab ɗin da ta yi sallah. Fuskar ta kaɗai za ka kalla ka san tana cikin tsantsar farin ciki. Ta ajiye ta zauna gefen Arab ta ce, Kawu ina wuni? Kallon su yayi tare yana jin wata natsuwa na zo masa. Duk kuwa da tsananin tashin hankalin da yake ciki a dalilin Rahina. Ya amsa fuska a sake sannan ya ce, Munɗa kin canza sosai. Sannan da alama hankali da wayonki duk sun ƙaru. Ba shakka dole ne mu yi wa Allah godiya mu kuma yi wa mijinki da mahaifiyarsa godiya. Dagowa ta wanda idanuwansu ya haɗu da na juna. Ya ɗaga mata gira alamar kin ji ko? Kai ta kauda ta ce, wannan mutumin son girmansa da son isarsa ya yi yawa. Tashi ki shiga ciki, za mu yi magana ne. In mun gama kya zo ku sake gaisawa. Kalaman Arab ne ya doki dodon kunnenta. Ta miƙe cike da kumburo baki ta yi cikin ɗakinta. Bakin gado ta zauna tana ɗan ƙunƙuni. Shi ko da yaushe sai ya nuna isa da mulki yake jin daɗi. Wayarta ta ɗauka tana duba wani abu da aka turo a group. Arab bayan Jauro ya sha fruit salad ɗin, ya sha ruwa, ya ɗan gyara samansa. Cikin girmamawa ya ce, Kawu ka yi haƙuri na yi laifi a matsayina na surukinka. Ban je gidanka na gaishe ku ba ban bar ta ta je ba, sannan ban kuma nemi zuwanku ba. Kai ya girgiza yana murmushi ya ce, yarinyar nan marainiya ce, dama zaman a can ba daɗi yake mata ba, shi ya sa ban taɓa jin haushin hakan ba. Ni burina ka riga ka cika min shi, na amincewa da auren nan da kula da ita. Ajiyar zuciya ya ce, yanzu wace sana'a kake yi? Jauro cike da son ɓoyewa ya ce, ɗan buga-buga muke a kasuwa in an samu aiki. Ko za ka yi aiki a kamfani ɗina na gidan mai?
In kuma shago kake so sai mu buɗe ma ɗaya a kasuwa. Da sauri Jauro ya girgiza kai ya ce sam ba za a yi haka ba. Iyalaina ba su da godiyar Allah. In har aka buɗe shago to fa su za su cinye kuɗin a kuma abin da bai kamata ba. Aikin fa? Shiru Jauro ya yana tunani. Ya kamata yanzu a ce a gida kake a zaune sai dai ka ci ka sha ka ɗan fita masallaci. Amma a yanda na kula kamar ba ka son zama ne, kuma da alama mutanen gidan ma zaman naka wahala zai ƙara baka saboda su. Shi ya sa nake tunanin aiki. Za ka iya ɓoye musu abin da kake. Ka ga kai dai ka san kana da kuɗin da zai ishe ka kula da su. Shiru yayi yana tunani. Arab ya ce ko kuma ka zauna a gida ni na ɗau alƙawarin baka kuɗin da zai ishe ku duk wata. Jin haka ya sa Jauro cewa gwara aikin, don ba zan zauna ana ciyar da ni ba gaskiya. Murmushi Arab ya yi don ya san dama hakan zai ce. Ya ce sai maganar kakarta. Na ba da cigiya police station gun abokina amma matsalar hoto ko wani abu da zai nuna ita ce ban da suna. Wata ƙaramar iska ya furzar ya ce, ni ma abin da nake tunani kenan. Na daɗe ina yawo amma ba labari. Sannan kaf ɗinmu ba mu da hotonta, balle wani abu da zai nuna ita ce. Shi kenan sai dai mu ci gaba da addu'a, sannan mu ci gaba da bincike. Haka suka yi ta tattaunawa. Jauro sosai ya fahimci Arab a ƙasar ransa masifar mai sauƙin kai ne. Tabbas abubuwan da ya faru a rayuwarsa ne ya mai da shi haka. Jauro zai tafi Arab ya miƙe don kiran Munda ta zo su yi sallama. Tana kwance rubda ciki tana duba abin da suke tattaunawa. Lalle mutane ba su da hankali. Banda fitsara da iskanci me suke yi haka? To ita gaskiya ba ta son karuwanci. Hirar kaɗai kunya take ba ta. Sam ta lintsuma cikin tunani ba ta san ya shigo ba. Don dama Arab komai nashi a hankali yake, kai ka ce da sanin shi yake yi. Kansa ya sako kusa da kanta inda wayar.
Wannan matsin da kuke gani shine kaska, wato raɓi mai jini. Wannan matsin mai taken kaska, hajiya ta, in kika yi matsi da shi zai matse ki ne gam yadda kika san an saka miki super glue. Za ki matsi da shi ne tsawon minti 30 hajiya ta, ranar da kike so ki rikita mai gidanki ya yi ihun daɗi gami da kuwa. Ina matan da suke fama da buɗewar gaba, rashin ni'ima, jin zafi a lokacin saduwa. Ina matar da mijinta baya jin daɗinta sannan baya gamsuwa da ita. Ina macen da take cewa ba ta filin wato kwata-kwata ba ta sha'awa. ‘Yar uwa ki yi amfani da wannan maganin mai suna kaska. Shi wannan kaska ɗin yana ƙara wa mace daɗi da kuma ni'ima sannan kuma yana matse gaban mace. Ga irin matan da suke fama da irin datti na mara da yake sawa kwata-kwata ba sa jin sha'awar namiji, yake kuma ɗauke musu ni'ima, kuma namiji ko da ya kusance su baya jin daɗin su. Kaska yana wanke duk wata ƙazanta da datti da ke marar mace ko kuma gaban mace. Sannan kuma idan kika yi amfani da wannan kaska ɗin, ke da kanki za ki san cewa eh kin yi amfani da magani mai inganci, saboda za ki dinga jin ki tamkar wata 'yar shekara 14 da ke tashan balaga. Saboda haka ma ba a amfani da shi sai kin tabbatar da cewa bai fi saura minti 30 ku haɗu da mai gidanki ba. Saboda shi emergency ne, da zarar kin yi amfani da shi zai fara yi miki aiki. Sannan ki ji tsoron Allah, don in har kika yi amfani da wannan kaska ɗin mijinki ya kusance ki, yanda kika san kaska haka zai dinga liƙe miki. Da haka in kin san ma baki da juriya, kada ki amfani da kaska, saboda duk inda kika yi namiji yana manne da ke, don ko fita yayi Allah Allah yake ya dawo gare ki. Kuma duk abin da kika tambayi namiji yana rawar jiki haka zai miki. Saboda yana ɗauke da sirrin mallaka da kwarjini a cikinsa. Sau uku kacal ake amfani da shi a wata. Sannan kayayyaki na a wajena kaɗai ake iya samunsa. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86. Shi ne 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24.